الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da Allah ya sake haɗa mu a wannan rana wadda ita ce rana ta uku kenan ko da fara wannan daura a wannan gari mai albarka, garin Dogon Dutse a Jamhuriyar Nijar, wadda wannan daura tamu ta ƙumshi shubuhohi waɗanda ake bijirowa da su, ashubuhat haula islam wa ma ya ta'allaku bil islam. Tunda an ce alqur'ani, an ce sunna, an ce fiqihu, an ce kaza, da duk dai cikin musuluncin daina. Wa kayfiyatur radd alaiha ta'silan wa tatbiqan, shine shubuhohin da ake kawowa game da musulunci da abin da ke da alaka da musulunci, da kuma yadda ake raddi akan wannan shubuha ta'silan, sai an kawo ƙa'idodi, tatbiqan sai a yi raddin a aikace, ko mu ce a ilmance, kamar da Bahaushe ke cewa. Domin raddi da hushi ba da ilmi ba, babu wani tasiri gare shi. Na fata fahimce ni. Wani yana yin raddin shi da hushi, wani da ɓaci da zagi. Wannan ba raddi ba ne. Raddi shi ne a ilmi, a ilmance za ka ba da hujja da dalili, wanda ya yana iya karɓa ya karɓa, wanda kuma bai iya karɓa kuma shi ke na wannan kai kayi abin da Allah ya ɗora maka. To Allah ya taimake mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Za mu tashi ne a farkon Suratul Fatiha. Jiya muna bayani kan Suratul Fatiha, sai lokaci ya muna halinsa, haka ne ko? To don haka za mu tashi akan ko cikin Suratul Fatiha. Jiya mun yi bayani kan isti'aza, ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da shubuhohin da ke ciki. Sannan mun yi bayani kan basmala, Bismillahir rahmanir rahim, da mushkilolin da ko shubuhohin da suke da ciki. Mun kawo bayani na Ustadu Dr. Fadl Samarra'i akan alaƙa tsakanin farkon Fatiha da ƙarshenta, haka ne ko? To sai mu fara da izinin Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun ka ce alhamdu alkin nan jinsiyya ce ko kuma istighraqiyya ce umumiyya, tana nuna dukkan jinsin yabo ko dukkan yabo. Alhamdulillah, dukkan jinsin yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi Allah shi kaɗai ne bai da abin da za a kushe shi. Allah bai kuskure, Allah bai da laihi, Allah bai da naƙasu. Amma kowa a kai ana iya samun maka inda kake da shi sama. Bahaushe ma da kanshi ya ce ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Mun kawo kalima ta alhamdu, tana nuhin godiya. Sami Allahu liman hamida, hamida yahmadu ake cewa, fa'ila yaf'alu. Lillahi kuma mun ka ce kalima ta Allah akwai saɓani, wasu ka ce haka ta zo, wasu ka ce a'a ilahun da an ka cire ma alhamza. Je wannan duk ya gabata.
Rabbil alamin, Allah shine ubangijin talikai. An ka ce al'alamin kullu ma siwa Allah. Kalima ta rabbu kuma malamai sun bata ma'ana uku. A cikin Larabci tana ɗaukan ma'ana fiye da 10. Rabbu. Intabe. Kadiba, ka yi ƙoƙari a matsayinka na ɗalibin ilimi, akwai wani littafi sunansa Alwujuhu wan Nadha'ir na Imamu Damaghani. Riƙe da kyau. Alwujuhu jam'i ne na alwajuhu. Wan nadha'ir, nadha'ir jam'i ne na nadhir, tamka. An gane ko? Lil Imam Ad-Damagani. Bari in faɗa maka da kyau. Na'am. Al-Imam Ad-Damaghani. Sai ka riƙe da kyau. Wani yanki ne a cikin ƙasar Farisa, Iran ta yanzu kenan, da ake kira Damghan. Damghan. Muna gane ko? To mutumin da ya hito da wannan yanki sai a kira shi Damagani. Ka riƙe da kyau. To ya ɗauki ayoyin Alƙur'ani da kalimomin Alƙur'ani gwargwado, kowace kalima sai ce tana ɗaukan ma'ana kaza a cikin Alƙur'ani, ta zo wuri kaza tana nufin kaza, ta zo wuri kaza tana nufin kaza. Wasu ya kawo biyu ko uku, wata ma ya kawo ma'ana sun kai 10 wani abu. Mujalladi biyu ne, in kan neme shi za ka same shi. In ma mun akwai wasu 'yan uwa, ni ina da shi amma yana gida. Akwai wasu 'yan uwa da sun ka nemo shi saman intanet. In mun tuna ana iya sai a tura shi cikin group, mai so duk ya ɗauka. In ma ya yi ma ya samu nan, sai ka iya turawa wajen masu photocopy, sai ka tura a hiddo maka shi, sai ka riƙe, da ka ji wata kalma sai ka koma can. To Allah ya taimake mu. To kalima ta ar-rabbu tana nufin in an danganta ta zuwa ga Allah kenan. Al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbir. Al-khaliq wanda ya halitta, al-maliku wanda ya mallaki komai, al-mudabbiru mai tafiyar da komai. Muna ganewa? To madalla, kalima ta ar-rabbu kenan. Kuma kakkace malamai ya an kai sun ka hiddo wannan, cikin Alqur'ani ne. An gane ko? Duk inda kaga rabbu ya zo, waɗanga abubuwan guda uku su suke zuwa. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah. Dan kakkace an faɗi magana babu dalili. Malami in dai malami ne na Allah ba zai faɗi magana babu dalili. To Allah ya taimake mu. To sai mu je aya ta biyu bayan mun ce alhamdulillahi rabbil alamin. Intabe, malaman lugha suna tattaunawa akan wani abu, musamman malaman sarf. Akwai wani abu da ake kira, in dai kana karatun sarf zaka cin mishi, in ma baka cin mishi ba, suna ne alqalbul makani. Malam, qalbul makani. Shi qalbul makani, harafi na da wuri sai a canza mai wurin shi. Muna ganewa? To a Larabci akwai shi qalbul makani, riƙe da kyau. Na harafi na gaba sai a maido shi baya. To in ba ka san wannan ba, baka gane baya na an ka maido shi, tunda kai baka san shi ba, haka nan kake kallon shi. Misali, alwajuhu, aka maka Allah ya alwajuhu, huska. To sai Larabawa sun ka ce aljahu. To kalima ta aljahu in ka te cikin kamusu neman ta, baka taya babin jimun don ba can take ba. A'a, shi aljahu kaji Bahaushe na cewa daraja. Asalin shi fuskar ce, saboda fuskarka ita ce darajarka. Wawunta an ka ɗaukake, amma ba sace ta da an kai ba. Sai aka ƙetare ke jimun, sai an ka kawo ta nan tsake su, sai ta zan jawaha. Muna ji da kyau? Da ta zan jawaha, shi ko harful illa Idan fataha wa fataha ma qablahu yuqlab. Sai an ka ce to a maida ta alif, sai ta koma Jahun. Kaji alqalbu almakani. Cikin Larabci akwai shi, babi ne cikin ilmu sarf, sai ka kwari kake sanin shi. To shi qalbul makanin nan akwai wanda ma'ana ba ta canzawa, akwai wanda ba kalbul makani ba ne, kalbul makani ne amma kowace kalma tana da asalinta. Kenan kalbul makani ya kasu gida biyu: akwai wanda kalma guda ce an kai mashi, akwai wanda a'a, saboda a samu ma'ana an kai yi shi. To alhamdu tana ciki. In an ce hamida, kaga ha ƙarami da min da dal, yahmadu ko. To an ga dama sai a ɗauke ha ƙaramin nan, sai a ƙetare min, a ƙetare dal, sai a kai shi can ƙarshe, sai ya zama daha, yamdahu. To kaga hamida, yahmadu, duk da su ɗin da ne, amma canza wuri ne an kai. Sai malamai sun ka ce, ba ni nice ba, don ni almajiri ne, sun ka ce shin da hamida yahmadu da madaha yamdahu don ma'anarsu ɗaya ko akwai bambanci? To akwai wani babban ilimi cikin Larabci, sunanai alfuruqul lughawiyya. Kalimomi kana ganin su kamar ma'anarsu ɗaya, sai manya-manyan malamai su ce maka kusa da juna suke, ba ma'anarsu ɗaya ba. Akwai wani malami ana kiran shi Abu Hilal Al-Askari, sai littafi Alfuruqul Lughawiyya, amma shi na daga cikin mutaqaddimin. Akwai wani malami shi ko a ƙasar Libya, bai jima da rasuwa ba, ya makarantar da mu a jami'a, Sheikh Abdullatif Ahmad Shuwairif, rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Yana da littattafai, malami ne na Libya, amma ba a san shi ba sosai saboda su Libya lokacin Gaddafi malaman su ba sa fita. Shi bai yadda ka fita ba in kana da ilimi, ka tsaya ka koya ma 'yan gida. Malami ne, bai ma je a jami'a ba. Yanzu nan duk jami'o'in ma sauran jami'o'in duniya ana karantar da littattafan shi. Bai taba karatu ba irin wanga nizamiyya. Mu ya karantar da mu, na san shi shakhsiyan, zatiyan, in ji Larabawa. Yana da littafi at-tadribatul lughawiyya a jami'o'i, musamman jami'a sai zaga ana karantar da littafin. Yayi na ɗai da na biyu da na uku da na huɗu. Shi ma in mun duba cikin abin nan, in mun gan shi sai mu sa a tura shi cikin group saboda yan uwa su amfana. A ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa malami ne, ya san fannoni daban-daban. Allah ya masa irin wannan baiwa. Yana da littafi, ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ya rubuta wannan littafin, sunansa Ashamil fil Furuqil Lughawiyya. Sai da ya tattaro abin da magabata suka rubuta. To mujalladi uku ya ce zai yi, yayi na farko, yayi juz'i na farko. To na biyu da na ukun ban sani ba ya ƙare su, ba a fitar da su ba dai. Muna fatan Allah ya sa ya ƙare su, kuma muna fatan Allah ya sa a fitar da su saboda duniyar musulmi ta amfana. To bari mu taɓi, ba shi ne ilimin da muke magana kan shi ba, amma dai bari mu dan ce wani abu saboda ita fa'ida ba a barin ta wuce. Malamai sun ka ce da hamida muna sai a ce yabo, ko ba kana ba ne? In an ka ce madaha kuma ka ce mi? Yabo. Shi Larabci balaga gare shi, sarƙaƙiya gare shi. Sai sun ka ce hamida daban, madaha daban. Akwai inda sun ka haɗu, akwai inda sun ka bambanta. Sun ka ce in an ka ce hamida shine wanda ake gode ma cikin kowane hali kuma ya cancanci a yabe shi. Shi ko madaha yabo ne wanda tana yi wa ƙarya ce ake yi ma, ba gaskiya ba ne, don a samu abin hannunka ne. Shi yasa ake cewa asha'iru yamdahu fulanan. In mawaƙi ya zo mai waƙe yana yabon ka, tana yi wa abin da ke faɗi haka nan ne, tana yi wa mi ƙarya ne, kuma ba ya yabe ka ba ne kawai don dai ka abin ga, a'a, don saboda mi? Saboda samu abin hannunka, ko ba karan ba ne? Har da Shata da an mawaƙin ƙasar Hausa ya ce mi, ku 'yan yara, ya ce gumina nake ci.
Wasu sun aza abin da Shata ke nuhi gumina nake ci, ma'ana in ya samu kuɗi yana zuwa ya ci abinci mai daɗi. Ba haka yake nufi ba. Ma'ana waƙar da nika yi in fito in bar gidana in zo bakin ƙofar gidanka in yabe ka ka bani kuɗi, gumina ne. Tunda inda ban zo bakin ƙofar gidanka ba ni yabe ka, da ba za ka bani ba. Mun gane wannan da kyau? To kun ji bambanci tsakanin alhamdu da almadahu. Ka nemi wannan littafi na Alfuruqul Lughawiyya da na Sheikh Abdul Latif Shurif da na Abu Hilal Al-Askari ka hada. In ana magana ka ce akwai bambanci kuma ka kawo misali. Wannan kalmomin suna da yawa, ban iya cewa dole sai na kawo maka su don ba abin nan ba ne. Sai mu je aya ta gaba. Ar-Rahman Ar-Rahim. Cikin ilimin munasaba, kun san mun ce munasaba tsakanin aya da aya. Tunda Turawa yanzu akwai wani bature da ya yi wani littafi, ina ganin Mu'jamul Mawdu'atul Qur'aniyya, na dai manta wani abu ne da al-Mawdu'atul Qur'aniyya, sunansa wani abu ne Lambo, akwai wani abu gaban Lambo ɗin nan. Sai tattaro ayoyin Qur'ani masu magana kan kaza da kan kaza da kan kaza. Kaga kai a zahiri abin da zaka gani yayi ma musulunci aiki, yayi ƙoƙari. Su kuma malamai da suke bincike sai suka gano mustashriqin suna yin irin wannan ne wani lokaci saboda su nuna ai Qur'ani a hargitse yake, sai an ɗauko can da can da can za a haɗa. Muna ganewa? In an ce maganar ka sai an ɗebo waccan can, an ɗebo waccan can, an ɗebo waccan, a gama sannan a gane. Kenan me ake nufi? Hayaniya ce kake yi. Shi kuma Alƙur'ani, in ka bi jerin ayoyin shi akwai hikma, kuma in ka ce ka tattara abin da ya magana kuma akwai hikma. To shi yasa dole sai mun, shi yasa wannan ilimin shi kadai in ka ɗauka adadin ayoyin Alƙur'ani, adadin shubuhar da akwai, shi kadai zai ɗauki shubuha 6,000 da yan kai. Saboda kowace aya in ka bayyana abin da ke tsakaninta da ƴan uwarta ka warware shubuha. Shi yasa kun ga ji shubuhohin sun kai 21,000. Dan wani cewa zai yi to kakara za a yi shubuha su kai 21,000. Babu ganewa ne. Allah ya taimake mu. To, Ar-Rahman Ar-Rahim, jiya mun tattauna kan wannan a cikin basmala. Amma menene alakar wannan aya da ayar da ta gabata? Zan yi amfani da littafan da ni faɗa muku, littafi biyu ma sun isa. Na farko, Ar-Rabtu wat Tanasub baina ayatil Qur'anil Karim, i'dad Muhammad Sayyid Madi. Gashi mujalladi uku ne. Littafi na biyu, At-Tanasub bainal Ayat, Faiz bin Sayyaf As-Suraih, mujalladi shidda ne. Wannan ina ganin bai wuce jika 15, wannan kuma jika 75 in ban manta ba. An gane ko? To shi wannan ɗin ya fi faɗi saboda shi bai ma kawo galibi maganganun shi ba. Galibi farko ne ya faɗi ƙa'idodin wannan ilimin da yadda ake abin ga. Maganar da malamai sun ka kawo, yadda mai tafsiri sun kai 20, kowane ya kawo munasaba. In baka kawo ba sai ya ƙetare duka, ya bi Alƙur'ani sai da ya tattar wannan. Kenan in ka samu wannan littafin ka haɗa shi da wannan, kusan shubuha 6,000 da wani abu za ka warwarewa. Ba gaibu na ba, ba dubara ta ba, ba sihiri na ba, kuma ba kan ba mawa ba ne. Muna gaya muku ne saboda mutum ya shirya. Eh, gakka ce an ɓoye maka komi, ba ɓoye ba ba. To bari mu ji alaƙa tsakanin wannan da wannan kahin mu je zuwa ga wata shubha. Mujalladi na farko, don ka a zo a samu matsala. Bari mu ji abin da ya ce wajen Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim ya ce munasabatul aya kenan bima qablaha, dacewar wannan aya da ayar da ta gabace ta, ta Ar-Rahman Ar-Rahim. Kahin ma wannan ya fara nema da basmala, ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita alhamdulillahi rabbil alamin, walamma kanatil basmalatu naw'an min alhamdi. Ita basmala nau'i ne na gode ma Allah, domin an ce za a fara ne da sunan Allah. Nasaba an yi atiya ba'da alhamd, sai zamanto daidai ne godiya ta biyo bayanta. Yace faka annahu qila, kama an ci, in kana son ka gane munasaba, ihmaduhu, ku gode ma Allah, Ku yabe shi, li'annahu almustahiqqu, domin Allah shine ya cancanta, li jami'il mahamid, ga dukkan yabo. Tunda Allah nan da an ka faɗa shine wato alhamdulillah, bismillah, ba an ce Allah ba, ar-rahman ar-rahim. To tunda Allah yana da cikakken rahama kuma na sanar da ita ga bayin shi, me ya cancanta ku mai? Ku gode mishi. Sai ya ce to kai hattara kuma wajen alhamdukin nan, kalima guda ce da baka misali da almadahu, akwai ashukru da akwai as-sana'u. Kadiba cikin littafin tafsiri su baka, akwai littafin ad-durrul masun fi ulumil kitabil maknun, kadiba, ko at-tashil fi ulumit tanzil da sauran littattafan tafsiri. Wanga ina baka inda da ka shiga ne kai tsaye kana iya ganin abin. Ar-Rahman Ar-Rahim ya ce munasabatul aya, walamma kanat martabatur rububiyyah, da ya kasance matsayin rububiyya, kasancewa Allah shine al-khaliqu al-maliku al-mudabbir, wanda ya halitta kuma ya mallaki komai kuma ke tafiyar da komai. Yace la tastajmi'u as-salaha illa birrahma, ba yadda za a yi rububiyya ta zan rububiyya, la tastajmi'u salah, ba za ta tattaro inganci ba ta zan ingantatta, illa bir rahmati, sai da jinkai. Tunda yan an ce Allah shine rabbu, halitta kuma mai mallaka kuma mai tafiyar da komai, to duk waɗanga abubuwa suna buƙatar rahama a cikinsu. Koko tunda in kan mallaki abu baka da tausayi, ya yi aikin banza. Yanzu mai jaki mallan ya mallaki jaki, amma wani jakin shi in ka gani ba naka na ba, amma sai ka yi kuka saboda irin azabar da ake mai. Me yasa? Babu tausayi, babu rahama. Kenan rububiyyan nan cikatta sai da mi? Sai da jinkai. To shi addalilin da yasa ya ce atba'a zalika bi arrahmanir rahim, qala ta'ala arrahmanir rahim. Kaga muhimmancin ilmul munasaba, ba wai kawai ne haka ne an ka jeho ga aya ba shikenan kuma an ka jeho ga aya. Mun ji wannan da kyau. Shi kuma Fa'iz as-Surayyih a cikin littafinsa shi komi ya ce, bari mu ji abin da ya ce, saboda harkar gara a yi ta twa da twa. Shi ma ya kawo alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya kawo cikin littafin Nuzamud Durar. Za ka ga duk inda ya ɗauko in ya sa namba 1 kadiba karkashi kenan ga littafin da ya ɗauko ta, domin shi ilimi amana ne. Ya ce lamma kanat albasmatu naw'an min alhamdi nasaba kull almunasaba ta'qibuha bismi alhamdi alkulli. Kaga dai kusan larabcin shi yana kusa kenan, tunda an bar basmala nau'i ce ta godiya, to sai dace a zo da abin da ya shafi godiya gaba ɗaya. Ar-rahmanir rahim ya ce walamma kanat martabatu rububiyyati la tastajmi'u as-salaha illa birrahma atba'a dhalika bi sifatay ar-rahmanir rahim. Ka gani shi ma ya kawo shi, saboda duk cikin littafin Nuzumud Durar ne an ka ɗauko. Dama shi mai wanga littafin bai ce zai faɗi littafin ba, farko ya ce littafi 20 ne ko da ɗaya amfani da su, amma shi wannan har da littafin sai ya faɗa maka da shafi, an gane ko, amma kuma daidai inda magana take ke kawowa. Amma wannan littafin na Fa'iz Surai ya gabaci na shi wanga Fathu Madi, kuma shi kanshi mai Fathu wanga mai abin da at-tanasub bain al-ayat na Muhammad Sayyid Madi ya faɗi cewa ya amfana da rubutun wannan. To kaji abin da an ka kawo. Sannan sai ya kama magana ta biyu, don shi ilmul munasaba malamai suna maganganu daban-daban. Sai ka magana ta at-tahrir wa tanwir, tana da tsawo, ba za mu faɗe ta duka ba, amma za mu faɗi daidai abin da abin nan ya ce ijra'u hadaini alwasfaini, da an ka zo da waɗannan sifofi guda biyu al'aliyaini masu girma, alasmil jalalati, an ka zo da su akan sunan Allah, ba'da wasfihi, bayan an sifanta Allah bi annahu rabbul alamin, cewa shine ubangijin talikai, li munasabatin zahiratin, saboda munasaba dacewa wadda take a bayyane, lil balighi, ga mutumin da ya san balaga. Dan dama shi at-tahrir wa tanwir babban dalilin rubuta shi shine bayyana balaga ta alqur'ani. Mujalladi 12 ne, wani malami ne dan ƙasar Tunus, Muhammad Tahir ibn Ashur, shi ma malami ne na suru. Amma balaga ta alqur'ani a yanzu dai cikin malamai mu'asirin a duniyar tafsiri dai babu wani tafsiri da ya bayani kan balaga ta alqur'ani irin shi. An gane ko? Sai dai wani lokaci yana mantawa ya shiga cikin aqida, yana kawo aqida ta salaf, wani lokaci kuma ya talallabe ya huɗu aqida ta asha'ira. Amma.
Amma dai balaga dai har yanzu ko jami'an Madina shine babban littafin da an kafe da shi cikin balaga ta Alkur'ani. Malami ne na ƙasar Tunus, shekara 39 yana rubuta wannan littafi. An gane ko? Ba wai shi kaɗai ke rubutawa ba, amma dai saboda Ƙur'ani bai son garaje, in ya rubuta sai ya tsaya sai ya tabbatar da abin ya yi sannan ya ɗora. In ka shiga cikin intanet kana sa Muhammad Tahir Ibn Ashur za ka gan shi. Ɗaya daga cikin malaman da suka karantar da mu ilmul adab a ƙasar Libya, Ustadu Dr. Mas'ud Jabran, ya ce sun taɓa kai masa ziyara a ƙasar Tunus. Dama da tsakanin Tunus da Libya akwai iyaka. Suka zo ba su same shi ba a gida, ba su same shi a makaranta ba, sai suka je gona, sai suka iske shi yana shuka, yana noma. Malami na duniya. Mu ko nan kai ɗan istadu sai ka ce a kai kana jin kuma a gane ka da fatanya. Zabarma sun ka ce nin mainu. An gane ko? To Ibn Ashur ya ce li'annahu ba'da an wusifa bima huwa muqtada istihqaqihi alhamd, bayan an sifanta Allah da abin da ya nuna ya cancanci dukkan yabo, min kaunihi rabbal alamin, ay mudabbira shu'unihim, mai tafiyar da al'amuran su, wa muballighihim ila kamalihim, Allah shine zai kai mutane zuwa ga kamalarsu, kamala irin tasu, fil wujudaini, a cikin kasancewa biyu, aljusmani, Allah shine zai tafiyar da al'amuranka ta jikinka ya haɓaka shi sai jikinka ya kai inda ya kamata ya kai, war ruhani, da kuma ta ruhi, Allah shine zai baka tarbiyya ya nuna ma hanyar da zaka zan wani abu. Nasaba an yutba'a dhalika bi wasfihi ar-rahman, ay alladhi ar-rahmatu lahu wasfun dhatiyyun, wato rahama sifa ce ta zati ta Allah, tasduru anhu atharuhu bi umumin, tasirin wannan kuma sifa tana bayyana ga Allah da umumi, wa tiradin, da kuma tabbata, alama taqaddama, akan abin da wato ya gabata na bayani. Yana nufin tun can da ya bayani ar-rahman rahim a cikin basmala. To kaji dai dalilin da yasa aka sifanta Allah bayan rabbul alamin sai an ka ce ar-rahman ar-rahim. Ba wai haka kawai ba ne, shi kina an ka zo an ka ɗauko magana an ka watsa. Ya kawo magana ta uku a ƙarƙashin wannan aya, ita ce magana aljami li ahkamil Qur'an, littafin Imamul Qurtubi. Saboda shi wayon da yayi manya-manyan littafai ya ɗauka, duk wanda ya kawo munasaba sai ya ɗauko, domin akwai malaman da ba su da wani wurin su faɗi, wani wurin ba sa faɗa. To amma shi Ibnu Ashur galibi ta bi na yi, in ka ga bai kawo ba sai ya ce to kissar ko ayoyin cikin maudu'i guda suke, ba sai na kawo maka munasaba ba. Imamul Qurtubi ya ce lamma kana fi ittisafihi bi rabbil alamin, da ya kasance cikin siffantuwa Allah da kasancewa shi ubangijin talikai, tarhibun, akwai ba da tsoro. Tarhib da ha babba ne, bai ce tarhib ba da ha ƙarami. Tarhib nan shine maraba da lale-lale. Shi yasa da Balarabi ya ce marhaban bikum, sai Bahaushe ya ce lale maraba maraba. Muna ji da kyau? Ai marhaban na ce maraba saboda bai da ha ƙarami, bai son shi baka ne wahala. To tarhib da ha babba yana nufin ba da tsoro daga ruhbani. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. To da an ka ce Allah rabbul alamin ne, Imam al-Qurtubi ya ce akwai ba da tsoro, qaranahu birrahmanir rahim, sai ya hada shi da arrahmanir rahim, lima tadammana min at-targhibi, saboda da arrahman da arrahim sun kumshi kwadaitar da dan adam. Kaga shi ko wato shi Imam al-Qurtubi shi ko kaji inda ya tafi. Shi yasa ilmul munasaba ilimi ne mai mi qad tatanasabul qad tata'addadu munasabat, munasaba suna iya mi, suna iya yawaituwa, saboda kowane akwai ta mahangar da zai hanga. To in dai ba su saba ma nassi ba sai ai mi duk a karɓe su. Ka karanta wani littafi Tanasubul Ayat wasuwar na wani babban malami da ke ƙasar Saudiya, Sheikh Umar Salim Bazmul.
Sai ya yi littafi ya kwaɗi ƙa'idodin wannan ilimin da dalilinsa don kakkace babu wannan ilimin a musulunci. Kenan in kana son ka gane ƙa'idodinsa, wancan littafin za ka nema. In kuma ka samu waɗanga guda biyu ɗin nan, sai ka ga yadda ake yin shi a aikace. Kuma in nace waɗannan guda biyu ba tilasta ka ni sai su ba, ka ka nemi duk littafin da kake so a duniya. Yace li yajma'a fi sifatihi bainar rahbati minhu war raghbati ilayhi. Abin da sa Allah yi wannan dan ya hada tsakanin tsoro, wato kasancewar aji tsoronsa da kuma aji kwaɗayi zuwa gare shi. Fayakuna, sai ya zamanto a awana, shi zai fi taimakon bawa ala ta'atihi, ga yi ma Allah da'a, wa amna'a, kuma shi zai fi hana a bijire ma umarninsa. Saboda in Allah ya siffatu rahama ita kadai, mutane bijirewa za su yi. In ya siffantu da ba da tsoro kuma, mutane za su zamanto kenan za su yanke ƙaura daga rahamashi. Shi yasa wannan ko cikin da'awa malamai suna faɗa uslubu targhibi wa tarhibi. Malami ana son ya haɗa uslubu targhibi wa tarhib, kwaɗaitar da mutane da mi da tsoratar da su. In ba haka ba, matsala za a samu. Saboda in kullum kana ce ma mutane aljanna za su, to sallar asuba ma bari za su yi. Ce to ai an ce Allah gafurur rahimun na ne, kuma ni ban kashe kowa ba. Su Italar an ce da Fir'auna duk sun kashe mutane. Kaga sai a yi ɓanna. Ga wanda bai san Hitler ba, tun da Faransanci ne, Hitler, shugaban ƙasar Germany, Alman, wanda ya ja yaƙin duniya na biyu. Muna ji da kyau. In kuma an ka ce kullum ayoyi da hadisai na tsoro za a ja, to mutane sai su ga ko sun yi ibada hawa wuta sun kai. Wani da ya buɗe baki, jahannama, jahannama. In jahannama ta yawa bakin kafa, mutane ba su iya zuwa. Ka karanta asalibu da'wa da manahiju da'wa. Yanzu da'awa har doktora ake rubutawa a jami'o'i na duniya, sai ka ga yadda ake da'awa. Amma ko ka karanta wannan fanni, in baka da ruhi ma addini aiki ba, za ka ma addini aiki ba. Shi yasa Qur'ani ma haka yake tafiya da su, uslubi ne zaka ga Qur'ani yana kawo su, kuma wannan zai saka ka gane ma ma'anar Alqur'ani. Shi yasa in ka diba cikin kutubul jamma, littattafan da suke bayani yadda ake hada ayoyi, ga ka zo ka rikici. Wani wuri Allah ce in an ka ambaci Allah, to mutane rikicewa su kai. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, sace mi, wajilat qulubuhum. To kaga wajilat, hankalin su zai tashi, za su shiga cikin firgici. A wagga aya tana cikin Suratul Anfal. Sai kuma can cikin Suratul Ra'd sai Allah ce in an ka ambaci Allah, natsuwa aka samu. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To a firgici kuma a samu natsuwa lokaci guda yana yiwa? Sai a ce maka to duk Qur'ani ne. Kaka kai haka, kai haka. Yasa kakka yadda, ilimi yana buƙatar wayewa. Sai ka ce to kowace aya tunzal, wato tunazzalu ala halatin min al ahwal. Da an ka ce muminai an ka ambaci Allah suna firgita, shine in an ka faɗi ayoyin azaba. Suna samun natsuwa in an ka karanta ayoyin rahama. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa inna rabbaka ladhu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. I'lamu anna Allaha shadidul iqab wa anna Allaha ghafurur rahim. Kaga daga nan da izinin Allah ka samu mahita. To ka ji munasabar wannan aya game da abin da malamai sun ka kawo. Ni dai na haɗa maka. Eh, in ka ji ka ta yi ma ka karɓa, in ma ba ta yi maka ba shikenan ka aji. Ba shikenan ba, ai ba dole ba ne ko? Eh, saboda ka san shi wani son shi ka yi a ce kaza na ya ce a ba haka nan na ba. In ba cikin wannan aiki na muke ba. Eh, ba jayayya ta muka so mai ba, mu son na muka yi a faɗi abin da yake amfanin mutane, a gane inda gaskiya take, a yi aiki da ita. Eh, tau yanzu mun ji Ar-Rahman da Ar-Rahim. Ba ta ƙare ba. Shine bayan mun faɗi munasaba a jiya, kun san mun tattauna bambanci tsakanin Ar-Rahman da Ar-Rahim. Wasu sun ce saboda Musailamatul Kazzaba ya sanya maka shi suna Ar-Rahman, Sai an ka fara da Ar-Rahman, sannan an ka tai zuwa ga Ar-Rahim. Wasu sun ka ce Ar-Rahman saboda shi Ar-Rahman yana nuna Allah rahamar shi ta game kowa da kowa da komai a nan duniya, Ar-Rahim kuma mai jin kai ne a lahira. Mun ka ce suka ce a'a, Ar-Rahman duk da yake ya fi ƙarfin ma'ana kamar da waɗansu malamai sun ka faɗa, mun kawo wannan magana a cikin abin nan littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha, ya kawo maganganu na malamai ƙarƙashin wannan da ya ce abin nan, ya ce to sai ce saboda shi ismun Rahman na Allah ne shi kaɗai. To in an ka ƙara Ar-Rahim, tunda wancan shi ya fi keɓantuwa ga Allah, sai an ka kawo wanda wani na iya shiga ciki, ma'ana sifar tana iya shiga ciki duk da yake zatin Allah ya bambanta da zatin halittu. Mun kawo wannan, muna ganewa? Yawwa. To kaji abin da ya kawo Ar-Rahman da Ar-Rahim. To yanzu abin da za mu ƙara da shi sai ƙira'o'in da sun ka zo ƙarƙashin wannan aya. Kun san nan ma cikin ƙira'at ana cewa ƙira'a kaza ta ce kaza, ƙira'a kaza ta ce kaza, musamman ga masu jin ilimin Larabci da nahau da sarfu da balaga, ana wasa da hankalinsu. Kenan kaga abu ne wanda yake wajibi a kula da shi. Bari mu ji abin da malamai suka faɗa a ƙarƙashin wannan. In ka diba cikin littafin Mu'jamul Qira'at, saboda shi ya tattaro qira'o'i mutawatirai da shadda, ya ce Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, an yi manunun kasra ko? Yace qira'a ta jamhur Ar-Rahmanir Rahim bil khafdi, khafd dan ana nufin bil jarri kenan, an yi masu kasra ala na'ati, su zamanto matsayin sifa li lafzil jalala ga sunan Allah, tunda an ce alhamdu lillahi, kaga ya ɗauki kasra, rabbi kaga shi ma nan ya zamanto na'atu. To tunda rabbi ya ɗauki kasra, to Ar-Rahmani Ar-Rahim. Kaji dalili. Wannan ita ce ƙira'a mutawatira, ana karantawa da ita cikin sallah kenan. Je mun yi bayanin ƙira'at, ba sai mun sake komawa kan shi ba. Yace to akwai wata ƙira'a shadda, ya faɗi waɗanda sun ka karanta da ita. Yace sun karanta Ar-Rahmanar Rahim, Ar-Rahmanar Rahim, sun yi mami, sun yi fatha. To wagga kira'a shadda ce, ba a karanta da cikin sallah, amma hanya ce waɗanda masu suka zo ga alƙur'ani su kai gaji wata kira'a. Na farko za a nuna musu bata cika sharuɗa ba, amma na biyu sai a nuna musu kuma bata saba ma yaren Larabci ba. Menene shi? Sai sun kace takhrijin ta bin nasbi ala al madh, ana takhrijin ta akan nasba akan madhu, saboda dama suna inda a farawa da shi da Larabci don ma yake ɗauka. To kuma wanga ya fara ya ɗauki mi farkon aya ya ɗauki fataha. Sai sun ka ce to ga yadda za a yi, za a ce wato kenan amdahu Ar-Rahman Ar-Rahim, tunda ba ce alhamdu lillahi, to amdahu Ar-Rahman Ar-Rahim, maf'ulun bihi mansubun kenan, an shahi fi'ilun da fa'ilun. Mai ilimin nahwu. Waɗansu daga cikin qurra, ƙira'a ce ita ma shadda, sun karanta Ar-Rahmanur Rahim, Ar-Rahmanu sun yi mata mi damma. To shi ko bayan Allah ya ɗauki kasra, Rabbi ya ɗauki kasra, kuma Ar-Rahman sifar shi kuma ya ɗauki damma, kaga zai zama to kaga sai ka ce akwai matsala. Sai malaman lokaci suka ce a lugantance ba ta da matsala. Shi Ar-Rahmanu nan ya zan khabarul mubtada mahdhufun, huwa Ar-Rahmanur Rahim. To ina kake mai takama da nahau? To kun ga ƴan uwa, abin da nake kira gare shi, matsalolin ilimi suna da sarƙaƙiyar da gakka yadda kana magana kansu baka tantance ba, gakka yadda kana magana baka tantance ba. Mun shigo zamanin da jiran ɗaya aka ka faɗi a kawo mahari, dama wani ya shirya gatarin shi, shi hoskarenka ai to ya karanta sai ce son haka shi ma sai an san shi na nan. Abinda Bahaushe ya ce makaho na baɗin shi kashi ya ce motsa in ji ka. Shi son shi kai ɗaya a faɗa ya ce ba haka nan ba ne. Wannan kuma bi'sal maqsad. Shi addini ana karatu ne don a karantar da mutane su gane addinin Allah, ba don saboda a sa wani kumiya ba. Ko wani kaga ya ga mun saba mishi cikin wata mas'ala ta ilimi, ba don mu saba maka ba ne.
Don mu bayyana abin da yake shine daidai. Amma inda don in saba maka ne kenan, babu manufa kenan. To shi yasa wani malami ko inda yana da maki, ko daidai ya faɗa sai ya ce ba daidai ba ne, saboda dai makiyin shi ne kawai, a dai san shi ma yana nan ya tare. To mi za ka tarewa bancin hayaniya? Don haka ya kamata mu ji tsoron Allah.
Akramakallah.
Na'am.
Yanzu kamar wancan kira'a in muka ɗauki kamar mai fataha. Anir rahmana, shi ma mimun na ƙarshe.
Eh, shi ma mimun na ƙarshe ai ɗaukar abin da zai yi, tunda tabi'un wa matbu'un ne. To abin da yasa an kai sukuni saboda lil waqf, an gane ko? Lil waqf, saboda waqafi sai ayi sukuni. Duk da yake wasu ƴan qur'ani da sun ce su sukuni nan ba su yarda da shi ba. Shi yasa zaka ji sun ce Bismillahir rahmanir rahimi, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahimi, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdinas siratal mustaqima, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ce kai, wai a ce wai wani sukuni kaza kaza, su su yarda ba. Kawai wanda Allah ya sabkar da shi fata hannan ita ta akwai ta za mu faɗi. Kai, duniya wala akwai rikici a gani, saboda bai son ya tsaya yi karatu. Ƙa'idar larabci, al'arab la tabda'u bi sakin wala taqifu ala mutaharrik. A ƙa'idar larabci ba a farawa da sukuni, la tabda bi sakin, ba a iya fara magana da sukuni, kuma ba a iya tsayawa akan harafi mai haraka, ko an tsaya kan shi sukuni za a yi masa. Ƙa'ida ce. To amma saboda ba ilimin ake so ba, rigima ta an ka ɗauko wadda Allah ɗaya san iyakarta, son ɗaya na aka dai a fafata. To shi ko fafatawa ai ba shi ne abin da ya kamata a nema ba. A nemi dai mutane su gane addinin Allah. Mun gane wannan da kyau? To bari mu gani wannan aya an kai ƙarshen abubuwan da za a iya ɗauka a cikinta sai mu wuce gaba. Na'am. To cikin littafin Fawaid fi Mushkilul Qur'an, littafin da muka manta a jiya, gashi gashi, ashe gida ne baro shi. To mun sa a ta a ɗauko shi a turo, kuma Allah ya sa an turo shi, kuma gashi ya iso. Ya kai kusan shekara, bari in gani, 11 ko 11 ne ina gani, a'a, kai ya wuce 11. 2012 ni sai wannan littafin. Da ni sai shi ni karanci abin da zan karancewa, ni ƙare, ni kai ƙarshe, sai ni aji shi. To kaga yana da kyau ka sai littafi ka aji. Kaga yau gashi ya amfane mu. Sai yasa in kana da kuɗi kai almajiri, duk ka ji wani littafi mai muhimmanci sai ka aji. Don lokacin da za ka sayan wani littafi tana yiwa baka da abin sayin shi. To ya zo ya kawo maganganu a shafi na 40 kan alhamdu, bayan ya kawo ar-rahman rahim, ya kawo magana da wancan ya kawo da maganganun da muka kawo na cewa wasu sun ce ar-rahman da ar-rahim duka ɗaya ne, amma an ka saba maka'ida. Dama ga magana tana yawa cikin Ibn Jarir at-Tabari ya ɗauko ta, ya kawo kuma waccan magana ta ar-rahman li ahli al-ard war-rahim li ahli sama. Wasu kun kace Rahman yana da alaka da mutanen ƙasa, ar-rahim yana da alaka da halittun sama. Duk ya kawo waɗannan maganganu, kuma sun kace ar-rahman lid-dunya faqat war-rahim lil akhirah, sun ka bambanta ta wannan. Ina fata an fahimce ni. Yawwa, to shikenan sai ta gaba. Yace alhamdulillahi rabbil alamin. Yace malamai sun ce fil lamil hamdi thalathatu aqwal, magana uku. Qila, wasu sun kace lil istighraqi, dama na gaya muku umumi kenan, an gane ko? Wa qila alif wal lam lil ahadi, ahad kamar sanannen abu, daga alƙawari ne ko abun da yake sananne. Ya an ce ahad, ma'ana ana nufin wani yabo ne daban ake nufi da Allah sananne. Wa qila, waɗansu sun kace hiya isharatun lil jinsi, kenan jinsi ne, ila haqiqatu min haythu haqiqatul ma'hud bainana, ma'ana Allah ya cancanci jinsin yabo. Duk ya kawo wannan. To ya ce ƙarshe dai sai ya ce to nan akwai kuma wata magana da waɗansu malamai sun ka kawo. Alhamdulillahi rabbil alamin, shin labari ake bayarwa ko umurni ne ake yi, khabarun ko insha? Kaga nan in ka zo ka iske wanga bayani da yi sai ka rikici, domin wani bai karanta balaga ba, ballan ya san akwai khabar akwai insha. Al khabar ma yahtamilu as-sidq wal kadhib, Magana da ana iya cewa gaskiya ce ko ƙarya. Al-insha shine abin da ba a iya cewa gaskiya ko ƙarya. In ka ce wane ya tafi gari kaza, hada khabar, yana iya zamantowa ya tafi, yana yawa bai tafi ba. Shi ko al-insha shine abin da la yahtamilu sidq wal kadhib. Kamar ka ce jama'a a taimake ni, in ka ce a taimake ka, ai ba labari kake bayarwa. To shi ne waɗansu malamai sun ka ce nan labari Allah yake basuwa ya cancanta, wasu sun ka ce umurni ne. To in an ce umurni ne, in an ce wato umurni ne, ya koma insha kenan. Muna ganewa? Umurni shi al'amr cikin insha za a mai da shi, shi ko fi'il madi da mudari za su kuma cikin mi. To matsalar da khabar da insha wani lokaci suna hita daga asalinsu. Kaji inda ake barin ɗalibi. Khuruju shay an muqtadahu zahir, abu ya fita daga asalin abin da akan shi an ka aza shi. Shi yasa waɗansu malamai suka ce nan labari Allah yake bayarwa amma umarni ne yake yi. Ya za mu gane wannan? Kaga dole sai an ba da hujja da dalili. Sun ka ce duk cikin Qur'ani kaf babu inda Allah ya ce ya ɗora ma mata su yi idda. Akwai idda ko babu cikin Alƙur'ani? A zancen idda, mata suna idda ko ba su yi idda? Akar maka Allah, wajibi ne ko ba wajibi ba ne? To a ina Allah ce ya umurce su da yin idda? Babu. Kawo aya, bari mu maka na dan Qur'ani yuna. Ka ayar da Allah ce mata su yi idda, ba ni ita. Eh? A'a, nan zancen saki an kai. Talliquhunna, ku sake su. Amma ba a ce ba mi. Ai ita wa zai saki? Mace ta za ta saki ko namiji? Akar makalla. A to in dai ba auren da an kai ba, dama ita ta riƙe da auren. Kasa akwai auren da dama mace ta riƙe da auren. To ka aure mace mallan ta gina gida ta kai ka ciki ta aiki, ana hoshe ma kwai ana ba sa ma cikin baki. Wa zai sakin wani? Auren masu jiji da kansu, irin wannan aure shine Bahaushe yake ce ma da auren dangana sanda ko? Yana da wahala mace tafi ka wadata ko matsayi kuma taimaka biyayya. Ana samu. Don khairu misal ita ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khadija. Lokacin da aka yi aurenta da manzon sallallahu ita babban mai kuɗi ce. Amma bata ɗauki kuɗinta ba wani abu, saboda ta san aure yana gaban komai. To amma samun su sai sa'a. Eh, wata in ka aure ta irin yan barikin nan wata ɓaci shikenan. Da auren ya tana ce ma, "Hey, attention, hein? Moi je connais mon droit, ramasse tes bagages." Ka san inda ka yi. Ba mun ce kuma duk yan bariki haka suke ba ha. Eh, ba suka ne muke yi ba, don ko cikin nagari akwai masu irin wannan ɗabi'a. Ta je homa sakwata ɗinka can. Ce to i gaba, dama na gaji da kai. Ka san shi wani ya so shi armi mai sai da tuwo. Saboda ya san da kwanon shi na swahi da na ranar da mai ci duk lahiya launi. To Allah ya kyauta. Muna ganewa ina ne ayat? Kana iya cewa ayat walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan ko yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, ko walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, ko ba ka dan bari, wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayri ikhraj, ko wallahi ya'isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Dukkan waɗannan ayoyin khabarun ne ba amrun ba ne. Dukkan su labari ne Allah yake bayarwa. Mace idan mijinta ya mutu za ta yi wata 4 da kwana 10, can da shekara ɗaya ne, ko ba ka dan ba ne? Waccan aya duk da yake ta fuskar tilawa ta wata 4 take gabata, amma malamai suka ce Alkur'ani ya sabka ne hasbal waqa'i, kenan waccan ita ta fara sabka, amma wajen tartibi sai an ka sanya ta can gaba. Muna gane wannan da kyau? Tunda in an ce haka nan wata 4 da kwana 10 ita za a fara karantawa. To in wadda ta biyo bayan ta ce shekara guda, kenan za a tashi daga wata 4 da kwana 10 kuma shekara ɗaya. A'a, wacce ita fara sabka sannan wannan ta fara sabka. Sannan malamai suka yi saɓani, shin wagga da ta zo ƙarshe ta shafe hukuncin waccan ne ko zaɓi ta bayar? Shi yasa waɗansu sun ce an shafe waccan ta shekara ɗaya da wannan ta wata 4 da kwana 10 in miji ya mutu. Haka ne ko ba haka ba? Wasu kuma malamai suka ce a'a, khiyar ne an ka ba su, in ta gana ma ta yi wata 4 da kwana 10, in ta gana ma tana iya cewa a cikin shekara ɗaya.
Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin yana daga cikin malaman da sun ka faɗi wannan magana. Gakka neme ni. To kaga duk labari ne ake basuwa, wallazina yutawaffawna minkum. Hatta da ayar da ta ce mace in an aure ta ba a kai ta gidan miji ba, in ya sake ta babu idda, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ita ma bata yi, labari ake bayarwa, babu umurni. To in miji ya mutu wata 4 da kwana 10, in mace kuma karama ce, ko ba karam ba ne, bata kai haila ba, ko a'a ta tsufa har ta kai ta yanke tsammanin za ta yi haila, jinin ya yanke, wata 3, ko ba karam ba ne, don saboda da jini ne ake auna, ita ko ba ta yi shi. Mai ciki kuma ha, in ta haihu, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahun. Muna ji ko cikin shubuhat, kuma mun koma cikin fiqhu, ana zancen idda, ko ba karan ba ne? Amin. To sai dai idan idda biyu sun ka haɗu a lokaci guda, nan da malaman fiqh suka ba da ka, sai su ce to yanzu mun ji ayoyi sun yi bayanin wadda mijinta ya mutu wata 4 da kwana 10. To wadda kuma aka saki, idan ba ta ganin jini wata 3, in karamar yarinya ce ko kuma mi ko tsohuwa. Kaga da wannan nassi malamai suka tabbatar da ashe ana iya daura ma mace aure kahin ta balaga, don ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Sai ce wallahi lam yahid, da matan da ba su taba yin haila ba. Ka ku ga mace in ba taba yin haila ba karama ce. Amma ba cewa an kai an wajabta ma ba sai ka aure su, cewa an kai ya halatta. Akwai bambanci tsakanin ya halatta da cilas. Su ko Turawa saboda su yaki addini sun ce ai musulmi suna auren mata da shekara 6, 7, 8. Wannan kame ne ma ake kiran shi. Galibin irin wannan aure ma sai a ƙauye ma za ka ga galibi ana yin shi. Yana da wahala. Mu nan gashi na ana ta auren na masu 25, 30, 40, duk ba su yi suka ba, sai dai wanga dai in an auri karamar yariya. Kuma ba wai yaran ne suke so ba, musulunci ne suke son sai yaƙa. Shi yasa in ka diba cikin littafin fiqh, yau in an ka haye mace ya halatta ɗora mata aure. Ka diba cikin Mukhtasar Khalil. Yau ka sa abin da yasa ake auren ta yau? Akwai mutanen da 'ya'yansu ana fatan a samu wannan zurriya. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya auri 'yar Aliyu tun tana 'yar karama, saboda jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin jikinta. An gane ko? To mai Mukhtasar ya kawo wannan cikin Mukhtasar, ya ce matakka za ta biya ka sadakinka in ta yi maka ɓanna. Shine in an ka ɗaura ma aure da mace 'yar ƙaramar yarinya wadda an ka haifa yau, sai matakka ta lallaba ba a da labari, ta ɗauke ta tana shayar da nono, ta ba ta nono so ɗai, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar. Kuma wannan lokaci ai shayarwa tana mi tasiri, kaga ta haramta ma ita. To an ka ce sai alƙali shi shaƙe ta, shi makure ta, ta biya ka sadakin ka, don ta haramta ma ita. To irin waɗanda matsaloli, ɗaliban ilimi, ku bari musu hawan ƙawara, ku bari ku tsaya ku yi karatu mai kyau, ko in ce mu tsaya mu yi karatu mai kyau. To almuhimmu sai abin da ake kira tadakhulul idad, riƙe shi da kyau, idda ta shiga cikin idda. Yanzu waɗanda ba su da matsala ba, tunda mun san yadda suke. To tadakhulul idad, idda ta shiga cikin wata. Mace mijinta ya sake ta, ta yi jini ɗaya, an gane ko? Sai ya mutu. To yanzu da za mu yi? Shi yasa sai malamai sun ka ce ta'taddu bi aqsal ajalaini. Yanzu za ta yi idda ne da mafi nisan idda. Yanzu tunda mijinta da ya sake ta ta yi jini ɗaya, sauran jini biyu, jini biyu galibi wata 2 an ƙare, ko haka nan ba ne? Tunda duk wata mace tana jini inda lahiya da take, galibin mata haka ɗabi'a su take kuma. To amma yanzu idan miji ya mutu wata 4 da kwana 10, to yanzu in wata guda ta yi kenan za ta tahi sai ta yi wata 3 da kwana 10, sai zama to ta cika idda ta gaba ɗaya kenan.
Tunda dama ko da ta fara waccan idda cikin idda take, baka ci a yanzu wata 4 da kwana 10 za ta karawa. Mun gane da kyau? Muna ganewa? To amma an ka ce illal hamila, sai mace mai ciki, ita la ta'taddu bi aqsal ajalaini. Duk da yake akwai ra'ayi daga cikin malamai da sauran magabata, amma dai ita mace mai ciki, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Shi yasa malamai suke yin wani lughs. Lughs, in ka san lughs, lamun, ghainun, zayun, abin da ake ce ma kacici kacici. To amma wanga na ilimi na, ba irin wancan na hayaniya ba. Muna ganewa? Sun ka ce akwai matar da, an gane ko, ta ƙare idda yau, ta ci gado yau, ta hita idda yau, a ɗarma mata arme da wani yau. In ɗan bariki na sai ce, "Oh, ça c'est impossible, hein? This is impossible," in ji masu karatun English. Shi yasa don Allah ɗaliban ilimi ina kira, wannan ni shawara ce nake bayarwa. Mu daina yi ma matsalolin ilimi shiga hawan kawara. Ya an kai haka? Mace ce tana da ciki, ciki ya kai wata 9, sai mijinta ya mutu yau da sahi. Bayan ya mutu yau da sahi, bayan awa 1 sai ta haihu. Ta yi mi? Ta hita idda. An ka raba gado yau, an ka hidda, an ka bata nata. Ta ci gado ko ba ci gado ba? Ta hita idda ko ta hidda ba? Wani sai gane ta shi na so, sai kai sadaki, sai malamai sun kai fatiha. Sai mi? Ta Allah ya kyauta. Don haka don Allah ‘yan uwa ɗaliban ilimi, biyan matsalolin ilimi a hankali. Abin da ya kawo wannan khurujul khabar an muqtadahu zahir shine da Allah ce walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Aslin shi liyatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, khabarun ne urida bihi al-amru fa asbaha insha'an. To ka gani, amma a zahiri babu umurni dukkan su. To shi yasa shi wasu malamai sun ce alhamdunan labari Allah yake bayarwa, sun ce a'a, insha, kamar Allah ya ce ihmaduni, labari ne yake baku don ku gode mishi, ko ba haka nan ba ne? Yawwa. Ar-Rahmanir Rahim ya ce ya kawo shi a farkon sura, wanda rahama Allah subhanahu wata'ala ta game dukkan komai. Shi mai littafin Fawaid fi Mushkil Al-Qur'an. Yanzu aya ta gaba wadda za mu tashi akan ta ita ko lokaci yayi, saboda haka ɗan abin da za mu ƙara kanta kaɗan ne, daga nan za mu ajiye, sai ajiye hutu na 'yan mintuttuka kaɗan, sannan sai mu fara a aya ta uku, don saboda ba a abin nan. Na'am. Ar-Rahmanir Rahim, akwai wani littafi sunansa Al-Iklil fi Istinbat at-Tanzil. Na taɓa faɗar shi cikin farkon karatu da za mu yi. Mun ka ce Imamu Suyuti ya ci ciro ayoyi, yayi istinbati ƙarƙashin su. Shi kuma istinbati, mai do hankalinka nan, abu na wanda wani lokaci ƙarƙashin nassi za a fitar da shi, amma baka ganin shi a zahiri. Domin shi istinbatin daga annabtu ne, da alifun da sinun da ta'un, ko in ce da hamzatul wasl da sinun da ta'un, hurufin ziyada ne, asalin shi nabtu ne. Shi ko nabta, wasu Larabar ake cewa banu nabat. Su ko banu nabta, asalin annabtu da Larabci, in aka haƙa rijiya akwai ruwan farko da suke hitowa, to sai ake cewa annabtu. Su ko sun zamana wurin da ake yawan irin waɗannan rijiyoyi, sai aka kira su banu nabta. To istinbati kamar yadda sai ka haƙa rijiya ka shiga cikin rami, kayi kayi kayi, sannan ka kai ga ruwa. To haka ne shi ma malami sai ya shiga cikin wannan nassin, ya zarfafa ya zarfafa, sannan ya fitar da wannan. To shine Imamu Suyuti ya ce da an ka ce qauluhu ta'ala ar-rahmanur rahim, ya ce fihi ithbatu sifati dhatiyya. A ilimin aqida a nan an tabbatar ma Allah da sifa ta zati. An gane ko? Sai ya tsaya nan. To in mun ka ɗauki magana sai mu ce isbatu sifati dhatiyya wal fi'liyya, domin ar-rahman tana nuna Allah ya siffantu da rahama, ar-rahim kuma Allah yana sadar da rahamar shiga bayi. Ita rahim ta zan zatiyya fi'liya.
Rahmanu kuma ta mi? Ta zan zatiya. Domin sifofin Allah akwai sifatu zatiya, akwai kuma mi? Akwai fi'liya. Ban san ko muna fahimta ba. Bari mu ko yadda za ku ganewa. Fi'ili aiki, malam, kamar da muka magana jiya, akwai fi'ilin da ya tsaya ne gare ka kai karan kanka. In nace farihtu, dan mu gane me nake nufi da farihtu, na yi farin ciki, cikin jikin wa ya tsaya? In ka ce darabtu, na buga, aiki ya tashi daga gare ka ya kai ga wani. To shine an ka ce farihtu, sai a ce sifa zatiya ta tsaya gare ka, kamar yadda fi'ilin ya zama to lazimi kenan. Shi ko ya an ce mi fi'iliya, an gane ko? Kenan fi'iliyan nan kuma ga Allah yana zama to fi'ili ne qasir, kuma yana zama to fi'ili muta'addi. To muta'addiya wadda ta kai ga wani, sai zaman tuna an tabbatar da sifar rahama ga Allah ar-Rahman, zatiya, Allah ya sifantu da rahama, zatin Allah yana da rahama kenan. Sannan kuma ar-Rahim yana sadar da rahama shi ga bayi, ta zan rahim zatiya fi'liya. Mun gane ko ba mu gane ba? Eh, saboda karatun yana, in an ce zatin ka, aiko zatin dan adam ka ce zatin shi, jikin shi, gaggan jikin shi ake nufi. To fi'ili kuma aikin sa. To abin da ya tsaya gare ka sai a ce zatiya, ko yake da alaka da zatin ka. Abin da zai kai ga wani sai a ce fi'iliya, aiki. Kaga an shigo babun aqida. Shin mun gane ko ba mu gane ba? Jiya na faɗo wasu littafai waɗanda suna tattauna akan sunayen Allah. Daga cikin su akwai Alqawaidul Muthla fi asma'illahi wa sifatihi al-ula na ash-shaykh al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Kuma malamai sun yi rubutu, sai dai sai kayi hattara, in malami bai da aqida ingantatta, kakka ɗauki littafin Asma'ullahi al-Husna nashi, saboda zai ƙaro da sunayen Allah waɗanda babu, kuma ba su ma'anar da bata dace ba. Wanga na dan baka misali ne. To lokacin mu da muke tafiya hutu ya zo, mun samu dai mun yi aya da alhamdulillahi rabbil alamin da arrahmanir rahim. Yanzu in mun ka dawo za mu tashi a aya ta maliki yawmiddin. Amin. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.